Allah masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To, barka da dawowa.
To Hauwa, barkanmu da dawowa.
Gare ka kuma sai ka gabatar mana da bakon namu na yau.
Lallai kuwa. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun shigo zagayen ƙarshe, inda kai tsaye muna tare da bakon namu a kan wato a cikin wannan ɗaki na watsa shirye-shiryenmu, wanda za mu duba akan, za mu yi waiwaye ne akan gwamnatin shugaba Buhari da kuma irin kamun ludayin shi wannan sabon shugaba Bola Ahmad Tinubu, tare da Barista Awal Albarudi, wanda ɗan siyasa ne kuma masanin harkokin shari'a, ko da yake siyasar ɗan adawa ne daga jam'iyyar PDP. A barista, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawa, maraba, barka.
Barka da shigowa cikin shirin namu.
To, masha Allah. To a mu kalli gwamnatin Buhari a takaici ko a wato a dunkule a cikin shekaru 8, za a iya cewa a magana adalci fa, za a iya cewa ya dai yi ƙoƙari?
Eto, bismillahir rahmanir rahim. Abinda za mu kalla ko kuma wani lokacin abinda nake na faɗi akan abubuwan da suka shafi gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan shine idan da a ce da ba don amfanuwa da za mu iya yi da duk abubuwan da suka faru na tarihi masu daɗi ko marasa daɗi ba. Idan ka ɗauko tarihin Najeriya kana karantawa tun daga sanda aka bata 'yancin kai har zuwa wannan lokacin, idan ka zo wato kan shafukan Goodluck Ebele Jonathan, ya kamata ka cire su ne gaba ɗaya, ka ƙona su ko ka yaga su ka zubar da su. To amma mun ƙara samun ilimi, saboda rayuwa in kana cikinta kullum kana ƙara ilimi ne. Lokacin da shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau mulki, da muka ga irin abubuwan da suke faruwa, abubuwan da muke tsammani ba haka muke gani ba, sai muka gane cewa kusan abun mulkin Muhammadu Buhari da sauran shugabannin ƙasa mafi yawanci bambancin bai da yawa. Hasali ma wasu da dama irin su Obasanjo da 'Yar'adua sun fi su taɓukawa, sun fi su gwada cewa suna so su yi su amfani al'umma. Shugabanci za mu iya kallonsa ta wani ɓangare na faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, khairun nas man yanfa'un nas.
Mafi alkhairin
mutane shine wanda ya fi amfanin mutane.
Sosai.
Shugaban Tokin nan da aka yi zaɓensa kwanan nan, Recep Tayyip Erdogan, babban wato shi'ar ɗinsa ko kuma logonsa kenan ko kuma motonsa kenan, takensa kenan, khairun nas man yanfa'un nas. Idan ka hau shugabanci, abin da zaka fara dubawa shine amfanin mutane, ba wani abu na daban ba. A kwanan nan ai kaga sanda ake ta hada-hadan yadda zai sauka akan mulki, ya zo gilmawa ta jikin ta wajen wannan kujera din wanda ita ce wato yake hawa yake yin mulki, kaga irin dukan da ya mata.
Shi Buhari.
Shi Muhammadu Buhari. To ya gwada cewa, sai ya gwada mana cewa mafi da Kujera, yawwa, ban ki maka ba, amma irin yadda ya gwada yana son mulkin nan, da a ce irin haka ya saka mutane a cikin zuciyarsa da yadda zai amfani mutane, da hakika da Najeriya ta wuce haka.
Wai ban kwana yake da kujera.
A zamaninsa ne aka yi yajin aiki, a zamaninsa aka yi yajin aikin da ba a taɓa yin yajin aiki mai tsawo ba a tarihin Najeriya. Ka fahimta ko? A zamaninsa misali al'amuran tsaro da kullum ina gaya wa mutane, ba dama a ce tsaro ya yi sauƙi a zamanin Muhammadu Buhari. Za mu iya cewa Boko Haram ya yi sauƙi. Boko Haram kuma wani ɓangare ne na tsaro. Misali yanzu idan an kashe Boko Haram ko kuma an sa Boko Haram ya lafa, an kawo misali satin shanu da kidnapping da abubuwa da kisan kai wanda ba gaira ba dalili a ɓangaren Northwest, Zamfara, Kebbi, a Zamfara, Sokoto, Niger da sauransu. So ba mu ce an yaƙi tsaro ba, saboda tsaro ba Boko Haram abin an aka ce tsaro ba ana nufin Boko Haram ba ne. Duk wani abin da zai saka mutane a cikin rudani da tsoro da firgici, to ka sa Boko Haram ya lafa a can wajen.
An kuma kunno wasu a wani ɓangarori na Najeriya kamar su Birnin Gwari da sauransu, baka yi wani abun da ya dace ba, ba za mu ce ka magance tsaro ba.
Ga magana IPOB da sauran.
Ga maganan hakika kudancin Najeriya inda suke cin karensu ba babbaka kuma suke blackmailing gwamnati. Ga in muka zo misali ɓangaren judiciary, ya faɗi cewa babu inda ya samu matsala da su, inda ya sha wahala da su kamar judiciary, amma judiciary
Bangaren ku kenan na shari'a.
Bangaren shari'a, da nasa da na sauran shugabannin kasa bai da bambanci, in ma ba mu ce waɗannan sun fi muni ba. So don haka idan muka kalli wannan, za mu ga cewa hakika bai taka rawar gani akan ci gaban Najeriya ba. Kuma wannan in za mu masa adalci kenan, in muka ajiye son da muke masa da sauran abubuwan da suka haɗa mu da shi. Amma Najeriya ita ce Najeriya kuma ita ce a gabanmu. So gaskiya za mu ga cewa babu wani abu da za a nuna da za a ce misali ya fi sauran shugabannin ƙasa.
To amma kafin ka ci gaba, bari in dan maida ka baya kaɗan. Ka ce ya kamata daga 'yancin kai har zuwa kan Goodluck Jonathan a yaga takardu. Me kake nufi?
Abin da nake nufi shine Najeriya bata ci gaba ba, Najeriya bata karu ba, shine abin da nake nufi. Don haka inda na taho da irin wannan tunanin, za mu iya cewa ita ma kanta wannan gwamnatin kamata ya a cire ta a zubar da ita. Misali, kana ji tsohon shugaban kasan jiragen sama yana fitowa yana Minista ya fito yana cewa za su ci zaɓe, suna da kaya, za su ci zaɓe.
Minista?
Kaga suna da kuɗi, sun tara kuɗi, za su ci zaɓe.
Suna da kuɗi, tara kuɗi,
Bai dace a yanda muke tsammanin, muka tsammaci Muhammadu Buhari a ce a zamanin sa an samu mutumin da zai zo ya faɗi wannan maganan ba, saboda mun san cewa da su zallan salarinsa da allowance ɗinsa ba zai iya fitowa ya buga ƙirji Cewa sun tara kuɗi ba.
cewa sun tara kuɗi.
A ƙa'ida duk mutumin da ya aikin gwamnati ko kuma yake hidimta wa al'umma, pleasurensa da jin daɗinsa yana cikin taimakawa al'umma ne. Ka fahimta?
To ai wasu na ganin ita siyasa kamar yaƙi ne kuma ɗan zamba ne, watakila barazana ya yi.
kana ji ba tara kuɗi ba.
Ai in ka kula, Katsinan ma ai sun faɗi. In an fidda kuɗin, to ta ina kuɗin suke?
Sun faɗi ba su faɗi ba. In kai la'akari, no, abin da ake nufi shine yes, PDP ta fi ci, amma in ka dubi irin misali ƙuri'un da suka samu, ba za a ce sun faɗi ba a matsayinsu na waɗanda kuma ya tabbata.
Sun faɗi. To ina ga barista mun dan samu wata 'yar tangarɗa, da fatan za a gafarce mu. Minti 2 za mu sake dawa. Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, akwai wata 'yar tangarɗa, amma ga mu nan tafi, kada ku gusa daga akwatin talabijin ɗinku.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. An dan samu matsalar na'ura ne wadda kuma muna fata za ku gafarce mu. Barka da dawowa, Umar.
To barkamu da dawowa. Barista, ba mu tari numfashinka ba, kana magana cewa wannan tsohuwar gwamnati ta shugaban kasa Muhammadu Buhari ba ta tabuka komai ba, inda ka taɓa ɓangarorin tsaro da makamantan haka. Menene kuma abin da za a iya yaba mata a cikin shekaru 8 ɗin nan?
Eh, gaskiya kamar yadda na faɗi maka, matsalolin nata da illolin nata sun fi yawa, amma in mutum ya yi tunani zai iya, saboda abin da na ce maka matsaloli sun yawa, bayan misalan da na kawo maka a baya, misali na kawo maka maganar judiciary da ɓangaren education da matsalan tsaro, zan iya ƙara maka da irin yadda muka gudanar da zaɓe a zaɓen 2019. Akwai wasu abubuwa da suka faru a ƙarƙashin ganinsa da jinsa da ganinsa, misali kamar zaɓen Kano yadda aka yi shi tsakanin misali Abba Gida Gida da Ganduje, aka ƙara buɗe wata ƙofa na inconclusive saboda misali APC ta yi nasara da sauransu. Kuma sanadiyan wannan aka yi mummunan zaɓe, wanda a wannan zaɓen zaka ga cewa misali a polling unit za a kawo 'yan daba, ana so a yi zaɓe inconclusive, amma kuma an kawo 'yan daba suna wasan irin kalare ko kuma sara suka a wannan wajen.
Wannan ai ba laifin shugaban kasa
Misali a ƙarƙashin kulawansa, a ƙarƙashin gwamnatinsa aka yi wannan, kuma abu ne wanda ba a ɓoye aka yi shi ba, a duniya ta gani da sauransu. Kuma misali ba mu don haka da irin waɗannan abubuwa Duk ɓangaren tsaro ko kuma ɓangaren wannan muna so mu ware shi ya zama ɓangaren zaɓe, saboda zaɓe shine yake ba shugaban ƙasa, wato a zaɓi shugaban ƙasa wanda zai taimaka wa al'umma, zai yi abin ƙwarai.
Duk dai wannan ɓangaren tsaron ne.
A A gefe guda, kamar yadda na gaya maka, ko zamanin Jonathan za mu iya kawo wasu abubuwa kamar almajiri schools, wanda duk yadda muka zage shi za mu ce eh, ya yi ƙoƙari a waɗannan abubuwan, saboda har yanzu Har yanzu da layin dogo da sauransu.
Da layin dogo.
To amma abin da za mu faɗi dangane da wannan shine za mu sha wahala, za mu sha wahala kafin mu zaƙulo wasu abubuwa da za mu nuna, saboda me? Ita dai kawai amfaninta shine ita gwamnati ce ta wanda yake yi da ita, ba tare da an duba jam'iyya ba. Wancan sauran gwamnatoci kawai 'yan jam'iyyansu suke ba nasara, amma waɗannan gwamnatoci sukan iya taimakawa misali ko wanda ba ɗan jam'iyyansu ba idan suna son sa, ko kuma idan ya musu wani abun da Ba ba
Ko in dai talakawa suka zaɓe shi. Saboda shi shugaba Buhari ya yi iya ƙoƙari ya ga cewa mutane sun zaɓi 'yancinsu maimakon tilastawa da aka yi ta samu a
Amma kuma idan aka samu tangarɗa wajen gudanar da zaɓe, baya tsawatarwa. Ka fahimci abin da nake nufi? Misali zaɓen Kano, ai duk mutumin da ya ga wanda shugaban INEC da aka gudanar da zaɓen Kano a ƙarƙashinsa da kuma shugaban ƙasar da aka gudanar da zaɓen Kano na 2019 a ƙarƙashin kulawansa, ya gane cewa ba mamaki a zaɓe masu zuwa, zaɓen da za su zo nan gaba, su ma ba za su iya zama daban da irin zaɓen da aka gudanar a wancan lokacin ba. Ka fahimci abin da nake nufi?
Kuma idan na ja ka baya a maganan da kai ɗazu na cewar da ya zo tafiya ya bugi jikin kujera, Alaman kenan kamar irin ya fi son mulkin fiye da yadda ya mulki ƙasar tamu.
Kujera. Haka.
Da ya so ƙasar kenan fiye da
Kujera.
Ya kamata sosai kuwa.
Zai yaya zai kasance?
Abin da ya kamata, abin da muke tsammani shine, saboda Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Wasu mutane sun fi iya karanta misali body language da littafi. So gaskiya akwai waɗannan abubuwa da na gaya maka guda biyu, yadda ya zo wucewa ana jere da su Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa da sauransu, da ya zo irin dukan da yawa wannan kujeran, ka fahimta ko? Sannan kuma abin ma ya ban tausayi saboda na fahimci Ya ban tausayi.
Ya ja cece kuce ma sosai.
So barinta ba.
Wallahi ya ban tausayi saboda na ga yadda yake son abun a ransa. Sannan kuma inda ya je shi Daura, an zo ana masa wannan da sauransu, kawai sai ya ce kamar yana jin ba AC, cewa a kunna AC da sauransu, ka fahimta? So irin waɗannan abubuwan ni na tausaya masa, amma tausayin ba zai hana mu fito mu gwada cewa hakika bai kula da talakawa. Ka duba yadda muka shiga yanayin rashin kuɗin nan.
Kuma ai an ce wa talakawa yake wa faɗa dukkan.
Wallahi waɗannan kan waɗanda ba su sani ba da wanda Allah ya jarrabe su da makauniyar su, abin da suke faɗi kenan. Amma mu kuma hakkinmu ne mu gaya wa mutane, saboda da haka ne misali za mu ringa yin hisabi a duniya wa shugabanni. Kasancewa ba dama ka zo ka yi mulkin mutane yadda ka ga dama, kuma ka yi tsammanin cewa mutane za su ci gaba da faɗan abin da ya dace a kanka. Wa tarakna alayhi fil akhirin salam. Kaga duk annabawa tun daga wancan lokacin har yanzu dole a yi ta faɗan alheri a kansu saboda abubuwan da
To barista, mu shiga wani babi saboda na ga lokaci ya dan fara hararan mu. Mu duba kamun ludayin ita wannan gwamnati kafin ma mu kalli irin matakan da shi shugaban ya fara ɗauka da kuma naɗe-naɗen da ya fara. Me kake ganin ya sa malamai suka goyi bayansa a wannan zaɓe da ya gabata, duk da cewa dai 'yan arewa sun yi muradin cewa da nasu ne ya sake zarcewa, wato Atiku Abubakar?
Okay. Hakika kamar yadda ni na fahimci abin shine 'yan arewa sun so su zaɓi ɗan arewa, wato Atiku Abubakar. Amma na farko ka san cewa ni ban gamsu cewa zaɓen da aka yi zaɓe ne mai inganci ba, amma ba wannan ne abin da ka tambaye ni ba. Malamai sun yi cincirindo suka zaɓi, suka umarci mutane su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Na fi ganin cewa saboda wato maslahohi ne na ƙashin kansu, wato wasu maradu ne na ƙashin kansu. Saboda mene? Saboda ya kamata a ce ku malamai ku ne kuka san mahimmancin Muslim Muslim, ba 'yan siyasa ba ne za su ringa bin ku gida gida suna meeting da ku, suna fahimtar da ku mahimmancin Muslim Muslim ticket. Abin da nake nufi da wannan shine sai an je an gana da mutum, an gamsar da shi a matsayinsa na malami. Ya kamata malami ya san mahimmancin Muslim Muslim ticket tun kafin ɗan siyasa ya zo ya zauna da shi, ya gana da shi, Ya yi waɗannan abubuwa.
Ya, amma laifi idan wani ya riga ka ganowa
Ba kana ji kana ji ba kishin musulunci kishin musulunci ba yana cikin zaɓen Muslim Muslim ticket ba ne.
No.
Akwai wasu abubuwa da suka faru. Dama na taɓa gaya maka a nan a daidai wannan wajen cewa kujerar mataimakin shugaban ƙasa ba ta da muhimmancin da za mu ɗaga hankali a kanta. Yanzu ga shi yau rana ta zo ana ce za a ba Akpabio, PDP suna so a ba Akpabio shugaban APC suna so su ba Akpabio shugaban majalisa.
PDP kuma sai Eh, yau.
Me zai hana malamai su taso su ce tun da mu ne muka sa aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, kuma saboda kishin musulunci ne, kuma majalisar nan musulmai sun fi yawa, dole a ba Abdulaziz Yari? Kaji wani ya fito a cikin malamai yana cewa a ba Abdulaziz Yari shugaban majalisa? Me yasa a nan ba ya amfani da addini ba? Ka fahimci abin da nake nufi?
To ai Kar yayi kar dukan yayi yawa ne.
Kana ji ba?
Ai kun yi shugaban kasa, kun yi mataimaki, kuma mutum na uku kuma aka kawo.
Kana ji na? Ai rufe ido suka yi a wancan lokacin. Duk abin da ya kamata a fahimtar da su suka gwada ina da a yaudare mu da muka ce wannan abun yaudara ne, ba a yi shi don kaza da kaza ba.
Ba su fahimta.
Eh, mu mun yarda da in za a yaudare mu, in an yaudare mu da sunan addini ba laifi. Me yasa Allah ya saukar da Suratul Munafiqun? Me yasa misali cikin Suratul Tauba da Anfal aka yi ta bayani akan munafikai? Yaudara yaudara ce, bai dace ka bari a matsayinka na malami a yaudare ka ba. Bari in baka wani misali. Malamai sun yi ta fitowa suna cewa akan zaɓen, na yarda a garin Bauchi a zaɓi wane, a garin Katsina a zaɓi wane, a garin kaza a zaɓi wane. A garin Kano kaji wani ya ce a zaɓi Malam Ibrahim Khalil? Kaga dai gwamna ne, gwamna.
To ai Eh, malami ne.
Kana ji ba? Kana ji, gwamna ya fito nema, kuma malami ne, ya riƙe shugabancin malanta na jihar Kano na shekara da shekaru. A ka'ida, a gaskiya, shin a Kano wa ya kamata a zaɓa in mun bizo ta ɓangaren addini? Amma kaga saboda me? Ka san bai da kuɗi, bai da kuɗin da misali zai iya sponsorin malamai ko wasu abubuwa da sauransu.
Kana so ka ce wannan kuɗi ke sayan malamanmu na addini ko kuwa?
Kaɗa'an. Kada'an kuwa, ka fahimta ko? Mafi yawancinsu, wannan shine dalili. So don haka ina so in tabbatar maka cewa tsakani da Allah, tsakani da Allah, ya kamata a ce misali malamai su taka rawar da ya kamata. Bugu da ƙari, abin da ya faru a jihar Adamawa, nassi da ya haramta mace ta fito neman shugabanci, ka gane ko? Nassi ne a bayyane, ka fahimta? Ka ji waɗannan malaman sun fito suna cewa ya kamata kada Binani ko kuma wace ta fito neman shugabancin ƙasa ko gwamna.
A wasu malaman sun faɗa amma wasu suna ganin cewa Dimokuraɗiyya daban kuma shugabanci na musulunci daban.
Ba su da yawa. Na san su, na san su, ba su da yawa. Demokuraɗiyyar nan muna binta ne to me yasa a maganar Muslim Muslim ba su ce wannan musulunci daban, demokuraɗiyya daban ba?
A sun faɗa ai, ko Kashim Shettima ya fito ya ce kujerarsa ba ta wakiltan musulunci.
Kashim Shettima ba malami ba ne.
A amma ya faɗa ai.
Muna magana akan malamai ne.
To, a Malamai, to.
Akan malamai ne.
To.
So ina son gwada maka wani abu guda. In dai gaskiya ne akwai magana ta kishin addini, ya kamata a jihar Kano duk malaman Kano su fito su mara wa Malam Ibrahim Khalil baya,
Su fito su goya
To, amma ba ka gani
saboda shi ne ya fi kusa da musulunci, ka fahimta ko? Saboda haka yanzu misali an gama da maganar Muslim Muslim ticket, shin ba mu da wasu matsaloli da suka shafi musulmai a siyasar Najeriya? Na baka misali yanzu ga Idris Majewase. Shi a irin gwagwarmayar da ya yi da yadda ya ɗauko ya biyo jam'iyyar adawa tun daga ACN har zuwa yau, ya kamata malamai su fito su ce misali a bashi wannan kujera, ka fahimta ko, ta sifika. To shi kenan, yanzu an ba wani, amma me yasa mun fahimci me yasa aka ba wani, aka ba wa misali ake so a ba Taju?
Yawwa, ba an bashi ba ake so a bashi.
Abin da ake so a ba Taju shine Ake so a bashi, abin da aka bashi shine saboda a ba wannan Akume wanda ya fito daga wannan
Yankin arewa ta tsakiya.
yankin, Ka gane ko? Wanda shi Kirista ne. Me yasa malamai ba za su fito su rufe ido su ce dole sai an ba Idris Wase ba? Ai a wancan lokacin ma mun fahimtar da cewa akwai mukamai da dama da za a ba musulmai wanda sun fi waɗannan, amma aka toshe kunne aka ce sam, abin da musulunci ya tabbatar dole mu gwada muna da kishin musulunci, don bayan mu kuma mun tabbatar da cewa mataimakin shugaban kasa babu wanda zai, babu abin da zai iya taɓukawa. Don haka a taƙaice malamai ba su taka rawar gani yadda ya kamata ba, ka fahimta ko? Ya kamata idan za ku shiga addini, ku shiga addini gaba ɗayansa. Ya kamata yanzu mu nemi, kamar yadda muka nemi mataimakin shugaban kasa, mu nemi speaker, Mu nemi Mu nemi Senate President, saboda
Senate President duka.
To amma baka gani ni ban tare ka ba.
ya kamata, saboda magana ake ta kishin addini zalla.
Shi shugabanci ai na al'umma ba musulmai ba ne kadai.
Sosai.
Ana cuɗanya gaba ɗaya. To kaga ai dole ne a samu a ɗan cuɗa duka don a yi harkoki tare.
Abin da yasa, me yasa ba su saurare mu ba lokacin da muke cewa a bar Kirista ya zama mataimakin shugaban ƙasa?
Daga arewa.
Saboda mai zama muna da adalci. Sai yasa nake so na gwada miki cewa abu ne aka yi shi domin a cimma wata manufa. Malamai da dama imma 'yan jam'iyyar APC ne kuma suka yi aiki wa jam'iyyar APC, aka wuce wannan wajen, kuma yanzu kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Kafin in
To amma mu dasa aya a nan saboda ƙurewar lokaci, mu kalli naɗe-naɗen da shi wannan shugaba Bola Tinubu ya fara daga yanzu. Na ga ya aika wa majalisa ma jiya neman amincewa da masu shawarwari
Na farko neman amincewa da naɗa shawarwari guda 20.
Guda 20.
Kaga yanzu abin da zai gwada mana a tsarin wannan mulki shine dukkan mafi yawancin mukamin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa, kaga dai na farko 'yan jam'iyyarsa ce, 'yan ACN kusan dukkaninsu, har da Nuhu Ribadu, shi ma ɗan jam'iyyarsa ne.
A to ai shi ba a ma naɗa shi ba tukun.
Wanda ake tsammanin za a naɗa shi, ka gane ko?
Amma dai ana
Dukkan 'yan jam'iyyarsa ne.
Amma Akume, George Akume, ba dan Dan ACN ne.
Dan ACN ne. Dan ACN ne sosai ko, shi ne shugaba kuma shi ya shigar da jam'iyyar ACN yankin arewa ta tsakiya.
Amma ba a ACN ya yi gwamna a jihar Benue ba. Shi ne point da nake magana, don haka bai shiga.
Haka ne. Amma loyalist ne.
Yawwa, to wannan
Na wato mutum ne mai biyayya da da'a wa Bola Ahmed Tinubu. So yanzu in ka lura da mukamin da aka naɗa, dukkanin su mutane ne waɗanda suke biyayya wa Bola Ahmed Tinubu sau da kafa, har da shi kansa shugaba Nuhu, har da shi kansa Nuhu Ribadu, mutum ne wanda aka san shi a tarihinsa mutum ne mai matuƙar biyayya wa wannan, kaga kenan wa Bola Ahmed Tinubu. Kaga yanzu misali maganar ANPP, tunda dama ba su da ƙarfi, da NCPC a maja, su yanzu za a ajiye su a gefe, ka fahimta?
A'a, ra'ayinka kenan.
Wannan shine abin da nake tunani sosai kuwa.
Yawwa, shine nace ra'ayinka.
Saboda misali ai yanzu misali yanzu ba laifi yayi ba, kada ma wani ya fahimci cewa ina nufin cewa ko yayi wariya ne.
Ya yi
Dole za ka yi aiki da mutanen da za su taimaka maka ne. Mutanen da suka yi masa aiki saboda kuɗi yanzu su ne aka fara ajiyewa. Ɗauki Gwamna Abdullahi Ganduje, ka duba irin mu'amalan da aka masa, ka duba irin yadda aka ji bidiyonsa.
Ai, ba ajiye shi
Ka ji mana, ka ji mana, ka ji yadda aka ji bidiyonsa, misali yana magana cikin abin tausayi ko kuma da damuwa cewa gashi an ajiye shi da sauransu.
Fushi.
Ka duba sanda ya zo taron rantsar da Bola Ahmed Tinubu, irin mu'amalan da aka yi masa. To wannan abun ya gwada maka cewa duk mutumin da ya aiki don kuɗi, an biya shi kuɗinsa ya tafi. Amma mutanen da suke biyayya yanzu, Nasiru Rufa'i ana tsammanin za a bashi ko sakataren gwamnati ko chief of staff ko wani abu da sauransu.
Duk abin bai samu.
Kaga misali abun bai yiwu ba, saboda me? Duk 'yan arewa da suka fito suka yi shi domin kuɗinsa, ka fahimta, ko kuma don wani abu da suke tsammani sosai saboda kuɗi ne mana.
Shi ma Malam Nasiru za ka yi zargi saboda
An yi amfani da su ne a lokacin da ake buƙata.
Saboda kuɗi an yi amfani da su sanda ake buƙata, yanzu kuma an ajiye su. Amma mutanen da suke masa biyayya, suke bin sa na tsawon lokaci, su ne yanzu ake ba su mukamai. Zaman su ba don kuɗi suka yi ba, saboda su taimaka wa jagoransu ne, kuma ya kai ga nasara. Na jima ina gaya wa mutane cewa duk mutumin da zai zo ya buga mana ƙirji ya ce Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa ne saboda ya gina mutane, ni ban yarda da wannan ba. Saboda idan ka ɗauko na farko na farko idan ka ɗauko, ba wanda baya gina mutane a siyasa, ka gane ko?
Amma bai gina ba
Idan ka ɗauko list ɗin mutanen da ya gina a siyasa, zaka ga cewa dukkaninsu ba 'yan arewa ciki, ka fahimta?
Ba 'yan arewa?
Sai wanda ya tsince su a sama, kana jina? Sai wanda ya tsince su a sama. Mu kuma mun san cewa mutanen da suka taimaka masa aka ci zaɓe ta hanyar da ta dace da ta hanyar da bata dace ba, wanda wannan kotu ne za ta tabbatar da wannan, kana ji, waɗannan mutane misali 'yan arewa ne. Abdullahi Ganduje da Badaru da Bagudu da Nasiru Rufa'i su ne suka yi ruwa suka yi tsaki suka kawo masa ƙuri'un da suka mai da shi shugaban ƙasa. Waɗannan mutanen kuma mun san cewa ba yaransa ba ne, ba shi rene su ba, dukka ya gansu ne da girmansu da gemunsu a siyasa.
To barista, lokaci alkali, za mu jira mu ga abin da lokaci zai yi. Bari mu ga naɗe-naɗen da za a fara har na ministoci ɗin, sai ka sake shigowa domin mu ga ko watakila an saka irin mutanen da ya dace ko a Ina ga Hawa ya kamata naɗe tabarmar shirin.
Tabbas. Muna godiya da wannan labarin da muka yi. To masu kallon mu, duka-duka inda hirar namu ya kasance kenan da bakon namu yau.
Da fatan kun nishaɗantu, kun ilmantu, kuma kun ƙayatu. Sai kuma a madadina Hawa Aliyu Balasa da abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu wato Barista Awal Albarudi, wanda kuma muka tattauna, a madadin ita ma hukumar gudanarwa ta Kaftan da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jarar ya sada mu da ku. To a duka duka anan muke ban kwana, sai gobe ku tare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauki da wani sabon shiri. Masu.